Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Matar Faruk kashi na 7 na yau January 7, 2023 a Hausa Novels TV. Rubutu, tsarawa da karantawa na ne Ismail Modibo. Mamansu ce kawai a main parlour ɗin tana kallo, wato mamansu Haisam ɗin. Haisam da Faruk suka shigo da sallama, da fara'arta ta amsa tare da musu barka da zuwa. Suka zauna a kan kujera. Sannan suka shiga gaisawa a natse. Momsuntu ta ce, "Bari na je na ga Maryam, na ji ta shiru ne." Ta tashi tare da cewa tana zuwa. "Abokina, ya ne?" Haisam ya ce a sanda ya lura hankalin Faruk ya tafi wani wajen. Faruk ya yi murmushi ya nuna masa hoton da yake kallo ya ce, "Ina kallon hoton can ne." Hoto ne jumbo, hoton Momsi ɗinsu da mahaifinsu Haisam, sai shi Haisam ɗin, sai wata budurwa fara kyakkyawa, sai wasu yara mace da namiji. "This is our family. Wannan ƙanwata ce Maryam, yaran nan kuma tagwaye ne, su ne autanmu, namijin sunansa Habib, macen sunanta Habiba. Yanzu sun tafi hutu wajen ƙanin mahaifinmu da ke Tudun Nufawa a Kaduna. Ita kuma Maryam tana can tana shirya ma tarba." Ya ƙarasa maganar da ɗan taɓa ƙeyarsa. Faruk ya ce, "Great, what a lovely family." Momsi kuwa wajen Maryam ta nufa a dining table. Ta yi serving komai, ta zauna ta yi tagumi. "A'a, lafiya Maryam, me ya faru? Are you not finished?" Maryam ta ɗago kai ta ce, "Lafiya lau, I'm okay, kuma na gama komai." Momsi ta ce, "Maryam kenan, iyayen muskilanci. Ki zo kawai ki ce kin gama ne ya gagare ki?" Maryam ta ce, "Momsi, ai na ga wai ba su zo ba ne." "Ya za a yi ki san sun zo? Kin zo nan kin zauna. To suna falo." Maryam ta tashi da sauri tana gyaran ɗan kwalinta. "Kuma kar na sake na ga kin wani yayimo hijabi, uwar ƙauyanci." Ta juya ta barta tana gyaran ɗan kwalinta. Momsi ta koma falo tana murmushi ta ce, "Everything done ready." Haisam ya ja Faruk zuwa ga dining table a inda suka tarar da Maryam tana zuzzuba abinci. "Sannunku da zuwa," ta ce cikin jin kunya. Faruk kuwa bai damu da sai ya kafa mata ido ba. Faruk ne ya amsa mata da, "Yauwa ƙanwata, ya yau ɗin ne?" A sassarƙe ta ce, "Lafiya lau." Daga jin yadda take maganar za ka gane ko dai na baƙunta ne ko kuma dama ba ta saba magana da maza ba. Haisam da Faruk suka zauna suka soma zazzantawa. Bayan Maryam ta gama ta juya za ta tafi, Faruk ya ce, "Maryam, ina za ki?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Zan koma falo ne." "Zo mana ki zauna mu ɗan yi fira." Ta juyo, juyawanta suka haɗa ido a sanda ya ƙara ƙare mata kallo. Lallai kam kyakkyawa ce kamar yadda ya gani a hoton, kuma ba za ta wuce shekaru 17 ba, wato dai Sara Ilham ce. Maryam kuwa gaba ɗaya jikinta ne ya ɗau kyarma don Faruk ya mata matuƙar kwarjini. A sanyaye ta dawo ta samu kujera kusa da yayanta Haisam ta zauna. "Abokina, wai ranar da na ganka a Magume me ya kai ka?" Faruk ya ce, "Ina ga ka manta ne, amma na ce ma na zo duba wata babe ne. Sunanta Ilham." Haisam ya ce, "Ilham, me ya tsakaninku? Ka waye ta ne?" Ya girgiza kai, "No, ban waye ta ba, kawai dai just like that na tambaye ka." Faruk ya yi murmushi ya ce, "Abokina, a nan na haɗu da ita lokacin za su wani waje ita da ƙawayenta. Zuciyata ta kamu da tansa sosai, abokina." A zabure Maryam ta ɗago kai, hawaye suka ciko mata ido, ta yi sauri ta share kafin su lura. Ta ce a ranta, "Ya aka yi haka? Me yake shirin faruwa da ni? Ya aka yi na damu har na zubar da hawaye don kawai na ji yana son wata? Wannan wani baƙon al'amari ne a gare ni. Lallai dole na kira ƙawata Ruƙayya ta mini bayani.
Ta katse zancen zucin ta ci gaba da sauraron su Haisam. Haisam ya ce cikin mamaki, "To ai gidajen talakawa ne a wajen, kai yanzu 'yar talakawa kake so, Faruk?" Faruk ya murmushi ya ce, "Me ya laifin su 'ya'yan talakawan idan an yi soyayya da su? Ai su ma na ga mutane ne kamar mu ko? Sometimes ma sun fi daɗin soyayya akan waɗannan rich spoiled brat ɗin, kuma arziki ai Allah ke bayarwa." Haisam ya ce, "Haka ne kuma, ka yi gaskiya, musamman ma a ce Ilham ɗin taka mai kyau ce." Faruk ya kalli Maryam sannan ya ce, "A yanzu kyawunta zai zo daidai da na ƙanwata Maryam, amma na san ta samu hutu kamar yadda Maryam ta samu, sai ta fi ta kyau." Gaban Maryam ya faɗi, hankalinta ya tashi, ta ce a ranta, "Lallai Ilham kyakkyawa ce, ya kamata kuwa a ce na ganta, amma ta yaya kenan? Bari ina da dabara." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Wow! Yaya Faruk, gaskiya ka iya zaɓe, amma Gumi wajen ina take?" Faruk ya ce, "Tana nan bayan Polytechnic, First Gate Management, so management haka ne." Haisam ya ce, "Great, to ya kake gani za ta amince ma soyayyar ka ɗin?" Faruk ya ce, "Gaskiya this is so difficult, saboda tun farko ta yi mini mummunar fahimta. Ni kuma tsakanina da Allah nake son ta." Haisam ya dafa Faruk ya ce, "Kar ka damu abokina, insha Allahu in dai muna tare zan taimake ka wajen shawo kanta." Faruk ya sumbaci hannun Haisam ya ce, "Allah shi bar mu tare, my new friend." Nan da nan Maryam ta ji kanta ya fara ciwo, ta tashi ta ce musu za ta ta huta. Tana shiga ɗakinta ta faɗa gado, abin duniya ya dame ta. Ta jawo wayarta ta kira Ruƙayya. Shiga ɗaya ta ɗauka. "Hello ƙawata, ya aka yi?" Maryam ta ce, "Ruƙayya, don Allah idan babu damuwa ki zo gidanmu, za mu tattauna akan wani al'amari. Wani yanayi na tsinci kaina wanda ban taɓa tsintar kaina ba before." Ruƙayya ta ce, "To fa, ai kuwa yanzun nan zan zo da gaggawa." Maryam ta kashe wayar ta koma ta lumshe. Littafin Matar Faruk, rubutu, tsara da karantawa na ni Ismail Modibbo ne. Wannan ne ƙarshen kashi na bakwai. Sai Allah ya kai mu gobe a January 8 domin sauraron kashi na takwas daga bakin ni Ismail Modibbo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.